Bayanai daga Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya sun nuna cewa a duk shekara farashin iskar gas yana tashi da kashi 60.69, wato daga Naira 6,164.97 a shekara ta 2022 idan aka kwatanta da farashi da na watan Satumba a shekara ta 2021. Husaina Muhammad daga Maiduguri ta duba mana tasirin hauhawar farashin kan ƙananan sana'o'i da gidaje.
Tashin goron zabi da iskar gas ke yi a kullum na tilastawa wasu magidanta komawa amfani da itace ko gawayi, kamar yadda kuwa abubuwa ne masu gurɓata muhalli da kuma illa ga lafiyar ɗan adam. Kaltum Haruna ta saba amfani da gas wajen yin girke-girken gidanta, sai dai kuma sakamakon tsadar gas ɗin ta koma yin amfani da gawayi da kuma itace don neman sauƙi.
Gas ina kai shi wata 2 bana amfani da shi. Tun muna cika shi a 6,000, yau 10,000. Gas ne ta yi tsada, shi yasa nake amfani da itace da gawayi. Abin da zan yi amfani da shi a minti 15, in gawayi ko itace sai na awa ɗaya. Ko yara makaranta su tafi sai sun sha wahala. Wannan 9 kg ne muna sayan shi 6,000, 7,000, to yanzu kuma ya kai har 10,000.
'Yan kasuwa dai sun ce ya zama dole su ƙara farashin gas ɗin, ganin yadda a koda yaushe suke samun ƙarin farashi daga wajen dillalai.
Na farko ga diesel, kowa ya riga ya abun da ya sani ne a kansa. Abu ne da kace siyan shi ₦300 da 200 da ya koma ₦800 da har 900. Sannan transport, da abun da kake biya bai fi 600,000, 500 ba ko 700, yanzu kana biyan kusan 1,800,000 wajen kawo kaya. Ire-iren wannan abubuwan duk za su iya kawo wannan matsaloli. Sannan su waɗanda suke shigo da gas ɗin daga waje zuwa wuraren su da muke zuwa mu karɓa, akwai matsaloli da suke samu na hauhawan dala. Ko da yaushe in ka je ƙari kake samu. Mu da kanmu da muke sayar da wannan gas ɗin ba daɗin kasuwar muke ba. Gwamnati ita ya kamata ta tashi ta duba ta tallafa, saboda kowa ya ji daɗi, mu mu samu sauƙi, talakawa su samu sauƙi.
Ba ma jin daɗin shi, ko ba haka ba? A ko da wani lokaci, duk lokacin da ka zo sayan gas sai ka samu cewa kuɗin shi ya haura a yadda tunaninka yake da ko da wani lokaci. Don ko yanzu haka ma da na zo saya, na zo na samu farashin shi ya bambanta da yadda na saya a watan da ya gabata, har wajen ₦300 ya ƙaru yanzu a kai.
A baya 6 kg nan ana cika shi akan 2500, yanzu ya kai 5500. Just imagine, ya yi doubling nashi har da 500 a kai. To wanda bai da shi kuma fa ya zai yi?
John Caleb mai sana'ar Indomie ne, ya ce dole ne su ƙara farashin Indomie da suke dafawa na sayarwa sakamakon tsadar gas ɗin.
Kasuwa idan saya, domin tun da an kara kuɗin gas, dole za mu kara kuɗi a kan Indomie, mu ma mu don samu wani abu. To su tallaka abun da ya yi musu tsada gaskiyan, domin suna yin complaining wai to gashi nan taya mun kara kuɗin Indomie. Da muna siya 12 kg 45, yanzu na ji har 11,000 muna siya.
Masu fashin baƙi dai sun nuna cewa hauhawar farashin dala, tashin hankali na ƙasar Ukraine na daga cikin abubuwan da ya yi sanadiyyar tashin farashin.
Dole kowa yana jin jiki. Yanzu mutane gaba ɗaya talakawa sun koma amfani da charcoal. Kuma charcoal ɗin nan mu sani akwai illarsa sosai a health ɗin dan adam. Mafita shine kawai gwamnati a kara exploration ɗin nan. Farashin Maiduguri daban da na wasu wurare, yadda ake kawowa daban ne. Yanzu hanyoyi ba wani hanyoyi masu kyau ba ne.
Rahotanni dai na nuna cewa mutane za su ci gaba da fuskantar tsadar iskar gas idan har farashin dala na ci gaba da hawa. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.